Labaran ƙasa.
Ana ci gaba da martani akan matsalar wutar lantarki da ake fuskanta a arewacin Najeriya. Asari Dokubo ya ce Tinubu ya ci amanarsa. Har yanzu ba a gano tarkacen da sauran fasinjoji guda uku da suka rage a hatsarin jirgi mai saukar ungulu a jihar Rivers ba. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamingos ta fice daga gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 17. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya a labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 24 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa da yau 27 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta yi amfani da makarantar koyar da harkokin fasahar sadarwa ta informatics da ke Kura da aka sake budewa wajen inganta sani da kuma wayar da kan matasa kan amfani da kafofin sadarwa domin tabbatar da ganin sun amfani kansu tare da rage matsaloli da kafafen ke haifarwa a cikin al'umma. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Baba Halilu Danti, shine wannan bayani yayin taron makon ilimin kafar yaɗa labarai da kuma ba da horo ga ƙungiyoyin matasa na yankin arewa maso yamma da aka gudanar, wanda gidauniyar Milid ta da haɗin gwiwa da ƙungiyar hukumar nan ta raya al'adu da kuma kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta shirya. Danti ya kuma ƙara da cewa makarantar da ke Kura za ta taimaka wajen fahimtar da matasa muhimmancin kafar yada labarai da kuma sauran kafafen sada zumunta da kuma irin rawar da kafafen za su taka a rayuwarsu. Har ma ya tabbatar da cewar gwamnatin Kano za ta ci gaba da bijiro da tsare-tsare domin taimakawa ɓangaren.
Saboda akwai alheri a ciki, ba wai kawai ba, wato idan ka saita su wayannan matasa akwai riba da yawa. Jiki kai kanka za ga da yawa yanzu da ita suke amfani, suke samun kuɗin shigowa, suke samun kusan aikin yi, su ma suke taimakawa waɗansu. Amma saboda yanzu ake yin sai ga mai ko a yi irin wannan sai ka ta yaɗa labarin ƙarya, labarin ƙanzon kurege, kullum tare da tarzoma, kullum ɓata mutane, kullum cin mutuncin mutane. To wannan abubuwa shi yasa gwamnati dawo da wannan makaranta domin a ƙara inganta sanin su.
To a nata ɓangaren ita ma shugabar gidauniyar ta Milid, Chiamaka Okafor, ta bayyana cewa taron na da nufin cimma matasa da suka mamaye mafi rinjaye na masu amfani da kafafen na sadarwar zamani domin kaucewa matsalolin zamantakewa da rashin zaman lafiya a cikin al'umma.
Suna sa abubuwa a social media ba su duba, kowa na so ya samu yana da followers da yawa. Yanzu abin da muka kawo shi ake kira media and information literacy a turanci. Su san yanda za na tura sako yanda bare kawo tashin hankali ko matsala cikin mutane. Yawa ƙungiyoyin matasa muka kawo musu. Yanzu mun gama training a nan Kano, za su koma cikin garuruwansu, ga Jigawa, ga Kebbi, ga Katsina, za su koma cikin garuruwansu inda suke aiki, ya kara training mutane a cikin kauyen su, cikin community na su ma su yanda ya kamata wannan saƙon zan tura bare jawo matsala ba.
Taron dai da aka gudanar a Kano ya samu halartar masu ruwa da tsaki daga ma'aikatar ilimi da malaman jami'o'i daban-daban. To nan kuwa gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da kwamitin mutane 15 da zai jagoranci aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. A ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar da Abdullahi Faskari, an baiwa kwamitin wa'adin mako 3 da ya gabatar da shawarwarin da ake buƙata da kuma gyare-gyare da za a yi ga ɓangarorin ma'aikata. Yayin taron da aka kaddamar da kwamitin da mataimakin gwamnan jihar ta Katsina ya jaddada sanin halin da jihar ke ciki na matsin tattalin arziki da kuma halin da ma'aikata ke ciki biyo bayan cire tallafin man fetur da aka yi a baya-bayan nan. Ya kuma bayarwa da mahalarta taron tabbacin cewa gwamnatin jihar ta himmatu don tabbatar da ganin cewa ma'aikatan jihar Katsina na cikin walwala. Sama da sa'o'i 48 da wani jirgin sama mai saukar ungulu ya hatsari a can Fatakwal da ke jihar Rivers, hukumar bincike kan hatsarin jiragen sama ta Najeriya ta bayar da rahoton cewa har yanzu ba a gano ƙarin tarkace da kuma sauran fasinjoji guda uku da suka rage ba.
A cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa jama'a na hukumar mai suna Bimbo Oladeji ta fitar, ta bayyana cewa da misalin ƙarfe 7:30 na safiya aka tabbatar da cewar ƙungiyoyin agaji sun fara gudanar da bincike kamar yadda aka saba a duk faɗin duniya, amma kuma har suka bar wurin da al'amarin ya faru ba a gano komai ba. A cewar ofishin dai, an faɗaɗa bincike a wani ɓangare na ƙoƙarin da ake domin gano tarkacen da kuma sauran waɗanda suka tsira. Mutane 13 ne suka rasa rayukansu yayin da waɗansu guda uku suka samu raunuka a wani hatsari da ya faru a hanyar Kaduna zuwa Abuja ranar Juma'a. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Kabir Nadabo, ya tabbatar manema labarai faruwa al'amarin a ranar Asabar. Ya bayyana cewa hatsarin ya afku ne da ƙarfe 3 na rana a kusa da gonar Olam, inda wata mota ƙirar Toyota Hiace da fasinjoji guda 11 suka yi karo da wata motar Golf ɗauke da fasinjoji guda biyar. A cewar kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗarin a jihar Kaduna, an kai mamatan zuwa asibitin Sir Gerard, yayin da mutane guda uku kuma da suka tsira aka kai su asibitin nan na AP Smart da ke Kakuri domin kula da lafiyarsu. Sanatoci masu wakiltar arewacin Najeriya guda jihohi guda 19 da kuma babban birnin tarayya Abuja sun nuna damuwarsu game da yadda matsalar wutar lantarki ta yi kamari kuma take illa ga jihohin Kano da Katsina da kuma Jigawa. Sanatocin arewan a bisa jagorancin Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua na jihar Katsina da ke wakiltar Katsina ta Tsakiya ya bayyana takaicinsa da cewa matsalar tana haifar da taɓarɓarewar al'amura, har ma ya tabbatar da cewar hakan ya shafi tattalin arziki da harkokin kiwon lafiya da kuma tsadar man fetur da ake ciki. A cikin wata sanarwa da ya fitar da Sanata Yar'adua ya yi kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta gaggauta shiga tsakani domin shawo kan matsalar, inda ya jaddada irin matsalolin da ƙanana da kuma matsakaitan 'yan kasuwa da sauran cibiyoyi suke fuskanta. Domin magance matsalar dai, ƙungiyar sanatocin ta Arewa ta gabatar da waɗansu bukatu na musamman ga gwamnatin tarayya, ciki har da hanzarta gyara na layukan lantarki da ke Shiroro da zuwa Kaduna, wanda zai taimaka wajen farfadowa cikin hanzari. To ana shan labaran ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To idan labarin da ƙasa ya ɗora, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kira ga dukkanin ɓangarori na gwamnati da ke da alhaki wajen gyara matsalar wutar lantarki da ta ƙici ta cinyewa a arewacin ƙasar nan da su yi abin da ya dace cikin gaggawa domin dawo da wutar lantarki a yankin. Atiku ya bayyana hakan ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter a jiya, inda ya bayyana cewa matsalar ta zama babbar barazana ga ci gaban yankin na arewa, har ma ya tabbatar da cewar a cikin manufofin da ake buƙatar a samar da gyara cikin gaggawa akwai buƙatar a cire sha'anin samar da wutar lantarki daga cikin jerin ayyuka da ya rataya akan wuyan gwamnatin tarayya ita kaɗai, tare da baiwa jihohin ƙasar nan iko da kuma samar da wutar lantarkin har ma da rarraba ta. Akalla mutane 40 ne suka makale a ƙarƙashin baraguzan gini da ya rushe a unguwar Sabon Lube da ke can birnin Abuja. Al'amarin da ya faru a sanyin safiyar jiya a ya ja hankalin masu bayar da agajin gaggawa da kuma mazauna yankin da abin ya shafa, inda suka taru a wurin domin taimakawa wurin ayyukan ceto. Ginin dai, wanda rahotanni suka bayyana cewa ana kan gudanar da shi, ya rushe ne da sanyin safiya, al'amarin da ya jawo kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki matakai. Wannan rushewa ta biyo bayan wani al'amari makamancin hakan da ya faru a unguwar Kubwa da ke can Abuja a makonni da suka gabata, inda gini mai hawa biyu ya faɗi, wasu da dama suka makale, yayin da aka ceto mutane akalla guda huɗu. To nan kuwa, tsohon dan gwagwarmayan nan Mujahid Asari Dokubo ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ci amanarsa. Cikin wani faifan bidiyo dai da ake ta yadawa, Dokubo Asari, wanda ya yi wa shugaban ƙasar yaƙin neman zaɓe, ya ce duk da irin ƙoƙarin da ya na tabbatar da nasarar shugaban ƙasar, amma kuma an yi watsi da shi. Ya kuma sha alwashin ƙulla ƙawance da Arewa, wanda ya bayyana cewa bayan ya yi kasada a baya ya yi kasada, wato bayan ya yi kasada da ransa kenan saboda Yarbawa, amma kuma yanzu bai samu komai ba.
Ya bayyana cewa yana neman afuwar iyaye magabata domin wato ba su yi kuskure ba wajen ƙulla alaƙa da arewacin Najeriya. Ya kuma bayyana cewar a matsayinsa na matashi a yanzu zai haɗa gwiwa da takwarorinsa domin tabbatar da ganin sun yi ƙawance da arewa. To ƙarshen labarin na ƙasa kenan a wannan lokaci, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu, wanda tun da farko aka ji cewar har yanzu ba a gano tarkace da kuma sauran fasinjoji guda uku da suka rage a hatsarin jirgin mai saukar ungulu a jihar Rivers ba. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamingos ta fice daga gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 17. Har ila yau an ji yadda sanatocin Arewa suka buƙaci a gaggauta shawo kan matsalar wutar lantarki da yankin ke fuskanta a baya-bayan nan. To a madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance an jima da ƙarfe 12 akwai labaran ƙasa da ke tare.